Tarkashi ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku kyara zama ta domin kallon wannan bidiyo kamar yadda muka tsinto shi a kafafen sada zumunta akan irin yadda al'umma da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu akan wannan bidiyo, akan cewa dai yadda ake taimakawa 'yan tada kayan baya. Kuma dai kamar yadda kuke gani, jami'an tsaron sojoji ne tare kuma da wasu wanda ake zargin cewa 'yan ta'adda ne kuma suke taimaka musu. Amma sai dai masu sauraro, shin a naku tunanin wannan Najeriya ne, ko kuma a'a Nijar ne, ko kuma a'a Chadi ne, ko kuma a'a Sudan ɗin ne dai? Duk ne ba sauraro, muna so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin bayan ku gama kallon wannan bidiyo. Sannan fa a binciken da wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV ta yi wani gagarumin bincike na tsanaki akan wannan bidiyo, akan asalin wannan bidiyo, a ina ma aka samo shi, akan irin yadda al'umma da dama ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su. Sannan kuma haka zalika dai bayan wannan bidiyo muna ɗauke da wasu rahotannin ta'addanci da 'yan bindiga suke aiwatarwa a yankin jihar Katsina, da kuma wani ɓangare da irin yadda jami'an tsaron ƙasar ta Najeriya suka samu nasarori akan 'yan tada kayan bayan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahoton da kuma sako muku cikakkun bidiyon, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin kallon wannan cikakken bidiyon. Na sauraro, kamar dai yadda kuke ganin wannan faifan bidiyo, shine dai faifan bidiyon da a yanzu kuma yake ci gaba da karaɗe kafafen sada zumunta, inda dubbannin al'umma ke ci gaba da cece kuce akan cewa wasu suna zargin cewa tabbas nan Najeriya ne, wasu kuma suna ganin kamar yankin Nijar ne, wasu kuma suna ganin kamar nan yankin Chadi ne. Duk dai kowa da irin abin da yake fahimta da kuma irin yadda yake tofa albarkacin bakinsa. Kamar da yadda kuke gani dai nan dai wa'innan dai ga sanan nan kamar dai 'yan ta'adda ne, to ga sanan nan dai, sannan kuma tare da turawa na jami'ai, domin wa'innan ba za a ce musu cewa 'yan Afirka ba ne, amma kuma tabbas mutanen kuma mutane ne a yankin Afirka. Amma sai dai kuma yanzu dai mun kasa tantance nan wata ƙasa ce a yankin Afirka da wa'innan turawan suka zo suka samu wa'innan mutane wanda dubbannin al'umma ke musu gani akan cewa tabbas 'yan ta'adda ne, kamar yadda ake shigowa kenan da makamai da kuma kayan abinci, irin yadda ake taimakawa ta'addanci a yankin Afirka. Kowa dai da irin albarkacin bakin sa da yake tofawa. Duk da dai wannan Giro 24 TV akwai wasu bidiyoyi da dama da suka sha yawo a kafafen sada zumunta, musamman ma a ƙasar ta Najeriya. Duk dai mun tattaro muku bayanai a shafin Zaga Zola Makama, kama dai daga bidiyon da kwanakin baya ga wani jirgi yana sauka a yankin jihar Kogi da kuma cece kuce, da kuma yadda rundunar 'yan sanda su ma suka fito suka yi wasu maganganu akan wasu bidiyoyi da dama da ke ci gaba da yawo a kafafen sada zumunta. Amma dai masu sauraro, akan wannan bidiyo dai kun dai ga bidiyon, kun dai ga kuma tabbas nan dai yankin Afirka ne, sannan kuma tare da wasu turawa, kuma dai nan dai kun ga jirgi ne da ya zo ya sauka da kuma wasu jami'an tsaro na Afirka tare kuma da wasu babban wasu na turawan. Duk dai masu sauraro, mun san dai kuma akwai irin tunanin da kuke yi. Sannan shin masu sauraro, a naku tunanin wannan wani yanki ne? Shin Najeriya ne, ko kuma a'a Chadi ne, ko Sudan ne, ko kuma a'a yankin Kamaru ne, ko kuma Nijar ɗin ne dai? Za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin akan wannan faifan bidiyon. Amma mu ma dai ga wasu bincike da muka yi. A sauraro, kuma dai za mu so don Allah da ku irin naku binciken kamar yadda wannan chat ta mu 24 TV ta bincike akan wannan bidiyo. Yanzu za mu kawo muku sakamakon bincike da muka yi akan wannan bidiyo da yake yawo a kafafen sada zumunta kan cewa 'yan tada kayan baya suna taimakawa. A Najeriya an sha samun wasu rahotanni da ke yaɗa cewa jami'an tsaro na goyon bayan 'yan bindiga a cikin wani daji. Wani bidiyo da ke yawo kafafen sada zumunta yana cewa sojojin Najeriya na mara wa 'yan bindiga baya da aka gano a cikin daji. Binciken kwakwaf da Zaga Zola Makamai tabbatar da cewa wannan batu ƙarya ne kuma an yi domin ruɗar da jama'a ne kawai. Wannan ba shine karon farko ba da ake samun irin wannan matsala wanda ake yada bidiyo da ke tayar da hankula da saka shakku a yaƙi da ta'addanci. Irin wannan bidiyo da ake yadawa na ƙara jawo tasgaro Kan yaƙi da ta'addanci da ake ta ƙoƙarin yi a Najeriya, musamman ga jami'an tsaro. Rundunar 'yan sanda ta musanta raɗaɗin cewa jirgin sama ya kai kayan abinci ko makamai ga 'yan bindiga a yankin jihar Kogi a kwanakin baya. 'Yan sanda sun bayyana cewa jirgin ya shiga aikin yaƙi da 'yan bindiga ne tare da haɗin gwiwar jami'an tsaro da 'yan banga a Obajana. Rundunar ta buƙaci jama'a da su daina yarda da labaran ƙarya, su riƙa sauraron bayanai daga hukumomin tsaro tukunna a koyaushe domin gujewa faɗawa irin wannan tarko. Majiyoyi sun gano bidiyo da ake yadawa ya fara bayyana a farkon shekara ta 2024 daga rikicin Darfur a Sudan, kuma ba shi da alaƙa da ƙasar ta Najeriya. Masana sun ce irin waɗannan hotuna na ƙarya suna karya ƙwarin gwiwar dakarun yaƙi da ta'addanci, suna kuma ƙara yaɗa tashin hankali a al'umma. An ji hankalin jama'a su daina yaɗa bidiyoyi marasa tushe saboda hakan na taimakawa 'yan ta'adda da ɓata ƙoƙarin jami'an tsaro. Bincike ya ce ya kamata a jajirce wajen ƙaryata labaran ƙarya tare da tabbatar da jama'a na samun sahihan bayanai masu inganci. Kamar da yadda muka samu wannan bayanan kenan a shafin Zaga Zola Makama. Sai dai kuma jama'a da dama dai kamar wannan akan wannan bidiyo da muka sako muku, jama'a da dama dai har yanzu dai zukatansu ya fi karkata ne akan cewa tabbas wa'annan ai kuna gani Turawa ne kuma da 'yan tada kayan baya, kuma tabbas wannan a yankin Afirka ne, duk da har yanzu dai babu wani sahihan bayani akan cewa a wani gari ne ko kuma a wata ƙasar ne wannan jirgi ya sauka yake kawo wannan makaman. Amma dai Giro 24 TV, insha Allahu za mu ci gaba da muku bincike na kwakwaf har sai mun gano asalin sahihan bayanin, duk da dai mun yarda da irin rahoton da Zagazola Makama yake bayarwa, amma mun san har yanzu akwai shakku a cikin zukatan wasu al'ummar. Bar kuma mu kara komawa yankin jihar Katsina, inda anan ma al'amura da dama ke ci gaba da faruwa duk da ana batun ana ta yin sulhu da 'yan bindiga. A dai yankin jihar Katsina, inda 'yan bindiga ɗauke da muggan makamai suka kashe mutane uku a wani hari da suka kai a jihar Katsina. 'Yan bindigan sun kai hari ne a ƙauyen Kadisau da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina da yammacin ranar Litinin. Gidan jaridar Daily Trust, kamar yadda ta rawaito Giro 24 TV za ta karanto, ta ce maharan sun bar jama'a da dama cikin raunuka, inda aka garzaya da su zuwa asibitoci na kusa domin samun magani. Mutanen yankin sun bayyana cewa an yi garkuwa da mata da yara da ba a san adadinsu ba. Majiyoyi sun bayyana cewa kimanin mutane huɗu daga cikin waɗanda aka sace an riga an sanya musu rana kuma an shirya za su yi aure kafin ƙarshen shekara ta 2025. Ƙauyen Kadisau ya sha fama da hararen 'yan bindiga a 'yan shekarun nan. Wannan sabon hari shine na biyu cikin kwanaki 10. Mafi munin harin da aka kai a ƙauyen na wannan ƙauye na Kadisau ya faru ne a shekara ta 2020 ta 2019, lokacin da aka kashe musu akalla sama da mutane mutum 70 a cikin wannan ƙauye na Kadisau da ke yankin jihar Katsina. A shekarar ta wato 2019, 'yan tada ƙayan baya sun kai wani mummunar farmaki sai da suka kashe akalla sama da mutum 70. Mazauna yankin sun bayyana fushinsu kan janye dakarun tsaro kwatsam daga yankin, abinda suka ce ya bar su cikin hali na rauni da rashin kariya. Sun roƙi gwamnati da ta gaggauta sake mai da dakarun tsaro domin hana ci gaba da kai hare-hare tare da dawo da zaman lafiya a wannan yankin. Shaidu sun bayyana cewa mutane da dama, musamman mata da yara, sun fara tserewa daga ƙauyen tun misalin ƙarfe 4 na yammacin ranar Litinin bayan wannan mummunan harin. Sai dai kuma da aka tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Katsina, DSP Abubakar Sadiq Aliyu, ya tabbatar da cewa an gudanar da bincike, ya kuma tabbatar da cewa hukumomin tsaro sun ƙara ƙaimi wajen bin diddigin waɗanda suka kai harin. Kakakin 'yan sandan ya yi gargaɗin cewa ƙarshen mutanen banza da ke addabar jama'ar jihar Katsina masu zaman lafiya ya kusa zuwa, inda ya bayyana kan cewa ana iya bakin ƙoƙari domin kawo ƙarshen irin wannan matsalar ta'addanci da ya jima yana addabar al'umma a wannan yankin. Haka kuma zalika daidai a yankin jihar Katsina, inda sojoji suka samu gagarumin nasarori da dama akan 'yan tada kayan baya da suka jima suna addabar al'umma, musamman ma dai mutanen da ba su ba su gani ba, inda dai jami'an tsaron suka samu gagarumin nasara akan 'yan tada kayan baya a nan yankin na jihar ta Katsina. Dakarun sojoji na rundunar Operation Fansan Yamma tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da kuma jami'an tsaro na Sea-Watch sun daƙile harin 'yan bindiga a Katsina. Dakarun sojojin sun fatattaki 'yan bindigan ne bayan da suka kai wani hari a ƙaramar hukumar Dutsen Ma da ke arewacin jihar Katsina.
Masani kan harkokin tsaro a yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya, Zagazola Makama ne ya bayyana hakan a shafinsa na Twitter wato X, kamar yadda Giro 24 TV suka samu rahoton. Majiyoyi sun ce lamarin ya faru ne da safiyar ranar Talata 9 ga watan Satumban shekara ta 2025, lokacin da 'yan bindiga suka afkawa ƙauyen Kago da kuma Ruwan Ɗorawa. 'Yan bindigar sun yi garkuwa da mutane biyu, Labaran Jalli mai shekaru 35 da Umma Sabon Gero mai shekaru 30, tare da jikkata wasu da dama. Haka zalika 'yan bindigan sun raunata wani mutum tare da jami'in rundunar Sea-Watch yayin harin. Daga cikin waɗanda aka raunata akwai wani mazaunin ƙauyen Kago wanda ake kira da suna Labiru Umaru mai shekaru 40 da kuma jami'in tsaro na Sea-Watch guda biyu, Abba Muhammad mai shekaru 30 da Suleiman Shu'aibu mai shekaru 35. Sai dai hanzarin sojoji tare da haɗin gwiwar 'yan sanda da jami'an tsaron Sea-Watch sun isa wurin, inda suka fafata da 'yan bindigan sannan suka tilasta musu janyewa. An garzaya da waɗanda suka samu raunuka zuwa asibitin gwamnati na Dutsin Ma domin samun kulawar likitoci, yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin kamo waɗanda suka aikata laifin da kuma ceto mutane da aka sace. Rundunar ta tabbatar wa mazauna yankin cewa sojojin Operation Fansan Yamma tare da sauran jami'an tsaro za su ci gaba da gudanar da sintiri domin dawo da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali a wannan yankin.